Adabul libas, tsarin sanya tufafi. Kun san sa tufafi, so ake kayi tufafi kamar yadda ɗan sanda da soja da lauya da ma'aikacin banki suke sa sutura. Akwai tufafi na yau da kullum, akwai tufafi na biki, akwai tufafi kuma na wani yanayi. To haka ake buƙata. Sannan na biyu kuma ana son ka zama kayi shiga mai tsari, kamar ɗan sandan Ingila idan zai fito, ko ma ɗan sanda kowane iri, sai ya wajen awa 2-3 yana goge takalminsa idan ya zama yana shining, yana ɗaukar ido. To so ake yi idan za ka fito daga gida ka yi shigar da kowa zai sha'awar ya ganka. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai fito daga gida sai ya duba madubi ya tabbatar ya yi shiga mai kyau. Har ma idan babu madubi sai ya duba fuskarsa a ruwa ya ga yadda ya shiga. To haka ake so in za ka shigo cikin jama'a, in za ka fito ka zauna ka zama ka yi shiga da ake cewa well dressed. Akwai shiga ta occasion, akwai kuma formal, akwai wacece, akwai wacece, duk an sani. Kamar lauya yana sa neck ko lokacin da zai shiga wajen bif, in zai shiga wajen kotu, amma babban kotu yauwa, in zai shiga high court, amma ƙaramin kotu an masa afuwa ko ya sa tile. To haka ake buƙata ya zama komai naka yana da tsari, ba haka kawai mutum ya dinga shiga hargitsa kaji ba. Kamar yadda su kuma saraki suna da irin shigarsu da suke yi da irin yadukan da suka dace da su, suka dace da tsarinsu. Kun san su saraki rigunansu da yadukansu ba irin na mutane ba ne, irin na saraki ne. An fahimta, su daban suke. Da ka za ga
Wasu sarakin ba sa naɗi, mu kuma mun so su dinga naɗi. Mun fi so su sa rawani, mun fi sha'awa.
To ba shi rawani ke ka an ce ba shi da tsari kamar da kake maganan ka ga dama.
Allah ƙara ma lafiya.
Ah.
Saka da alheri.
Ai ka ga saraki, in sarki bai shiga bai fito ba, ai yaron sarki ba zai wata shiga ba daban ba. Idan hakimi bai naɗa rawani ba, yaron sa ma ba zai naɗa rawani ba. Yawwa, shi rawani yana da lokaci, yana da rana, yana da tsari. Ba haka kawai ake yin sa far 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 far. Yawwa, an fahimta. To so ake kullum ka zama shigarka tana da tsari, ba kawai ka dinga sa kayan da ka ga dama ba, ba wanki ko da wanki ba guga ko da guga babu tsari, kawai ka dinga shiga hargitsa kaji. A'a, so ake za ka yi shiga, ka yi shiga mai tsari, duk wanda ya gan kai ba da shawa. Shi sa mace ma ba ta son ta ga mijinta baya shiga mai kyau, haushi take ji ya zama ya shiga mara kyau. Shi sa ita kanta mace ba ta son ta je ta kwanta da daddare ba ta yi wanka ba, ba ta sa turare ba, ba ta yi shafe-shafe ba. Ko da kai baka ji karni ba, sai ta ga kamar kana jin karnin. An fahimta. To da ka shiga tana daga cikin sufofi na kamala. Ba a son ka dinga shiga mara tsari, mara kyau, mara lissafi. Kayan gida daban, kayan fitowa waje daban, kayan bacci daban, kayan shiga biki daban da shauransu. Ya ce almusulmi, shi musulmi, yara yana ganin cewa annan libasa, cewa sutura, tufafi, kada amara Allah ta'ala bihi, Allah ya umarni da ba wa tufafi mahimmanci. Fi ƙaunihi, inda Ubangiji ya ce, ya bani Adama, ko yayan Adam, khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku zama masu ado a lokacin sallah, ku zama masu ado a ƙaramar sallah da babba, masu ado a ranar Juma'a, masu ado idan za ku shiga cikin jama'a. Haka ake buƙata mutum ya zama ya yi shiga mai kyau. Akwai sahabban da duk sallah guda biyar sai sun yi wanka kuma sai sun sa riga daban, kamar Zubairu bin Awwam, kamar Usman bin Affan, kamar abin nan Talhatu bin Ubaid. Akwai sahabban da shiga biyar suke a rana, a rana ɗaya. Akwai masu shiga uku a rana, akwai masu shiga biyu.
Ne akwai masu shiga ɗaya kullum, amma babu sahabin da yake sa riga sau biyu a isa yau isa gobe. Daga dai shekara ta 7 bayan hijira har zuwa shekara ta 99 bayan hijira, da wahala ka ga sahabi ya sa riga yau kuma ya sa ta gobe. A sam na ta ba talauci, kuma ko da talauci ma kamar 'yan Andalus ba sa zama cikin ƙazanta. Daka akwai sahabbai waɗanda su in suka zo bacci dama suna da rigar bacci da za su yi wanka su sa. Mafi yawansu su ne masu wanka sau ɗaya a rana, waɗanda suke amma shi man ana zafi za ka samu masu yin wanka sau biyu, masu yi sau uku, da kuma masu yi sau biyar, irin su Zubairu bin Awwam. Hatta Umar bin Abdul Aziz kafin ya zama shugaban ƙasa, ya zama halifa, in ran da za a yi masa wankin kayansa, lannan talakawa suke zuwa wanki, saboda kumfar kayansa da za a wanke, idan rigarka ta shiga cikin wannan kumfar sai ta dinga ƙanshi har ta mutu na turaren da aka sa a jiki. An fahimta? To da haka mutum ya zo yana ƙazanta ya ce musulunci yake yi, a'a, wani abu yake sunansa abin da yake so. To wakulu, ku ci mai daɗi wanda ranku yake so, kada ka ƙi cin abin da ranka yake so in dai likita bai hana ka ba. Washrabu, ku sha abin da kuke so in dai ba giya ba ne, ku sha ku more. Wala tusrifu, amma kada ku yi israfi, kada ku yi almubazzaranci. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah baya son masu almubazzaranci. Wamtanna bihi, kuma Ubangiji ya yi wa mutane gori, ya nuna alherin da ya musu fi ƙaunihi da yake cewa ya bani Adama, ku 'ya'yan Adam, kada anzalna alaikum libasa, mun ba ku tufafi, mun sauka muku da tufafi kala kala, yuwari sau'atukum, da kuke sawa ya rufe jikinku, warishan, ga kuma kayan ado na alatu na gashi, wali ba su taƙawa, amma mutum ya sa kaya masu kyau, masu mutunci, wanda babu saɓan Allah a cikinsu, wanda kowa zai ce madalla, tare da kyawawan halaye a ciki, khairu ya fi zalika khair. Wato ba a son ka yi shigar da bata kai martabarka ba, ko ba a son ka yi shigar da ta fita martabarka, domin kai shigar da bata kai martabarka ba ka wulaƙanta kanka. In ka shigar da ta fi martabarka za a ce ƙarya kake. An fahimta? To wa fi qaulihi, a faɗi Allah da yake cewa waja'al lakum sarabila, Allah ya sa muku tufafi taqikum alharra, wanda kuke sa su lokacin zafi kamar fararen kaya, wasu rabila, da kuma tufafi da kuke sawa taqikum ba'asakum, idan kuka je yaƙi. Wa fi qaulihi, da faɗi Allah maɗaukaki da yake cewa wa allamnahu, Annabi Dawuda mun sanar da shi, mun koya masa sana'ata labusin, yanda tufafi na yaƙi, lakum, dan ku yi amfani da su a yaƙi, lituhsinakum, dan ta kare ku, min ba'asukum, daga salan takobi ko kuma harsashi ko kibiya. Fa hal antum shakirun, shin za ku gode wa Allah? Malam ya ce wa anna rasulahu sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kada amara bi, yayi umarni da tufafi, fi qaulihi da yake cewa kulu, ku ci, washrabu, ku sha, walbasu, ku sa tufafi masu kyau, wata saddaku, ku yi sadaka, fi gairi israfin, amma kada ku wuce wuri, wala makhilatin, kuma kada ku yi takama. Kama kad bayyana sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi ya bayanin ma ya juzu minhu, irin tufafin da ya dace ka sa, wa ma la ya juzu, da tufafin da bai dace ba, wa ma yustahabbu libasuhu, da irin tufafin da ake so ka sa, wa ma yukrahu, da irin tufafin da ba a so ka sa. Fali haza kana alal muslimi, da haka wajibi ne akan musulmi an yalta zama fi libasi, lalle ya ba da kulawa a tufafin da zai sa, bil adabi taliya, da tsarin da za a faɗa yanzu. An fahimta? To na ɗaya, Allah ya libasa alhariri mutlaƙan, kada mutum ya sa alharini.
Banda alharini, sawa'un kana fi saubin, shin a tufafi ne, au imamatin, ko kuma rawani na alharini, au gairihi ma, ko waninsa. Amma zaren tsamiya wannan ba alhariri ba ne, duk da ana ganin sa alhariri, amma ya halatta ka sa zaren tsamiya, wannan babu komai. Ka sa zaren tsamiya, wannan ba komai. Au gairihi ma, ko kuma ba rawani ba, ba riga ba. Kamar misali manyan Turawa ai suna sa ɗan hankici a nan ko na alharini na ƙaseta, a ɗan ninninke shi a sa shi a gaban aljihu, wani ado ne. To in bai wuce haka ba, ba komai. To liƙaunin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce, la talbasul harira, kada ku sa alhariri, fa innahu man labisahu fi dunya, wanda ya sa alharini a duniya, lam yalbasu fil akhirah, ba zai sa shi a lahira ba. Wa qawluhu, da faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad akhadha hariran, lokacin da ya ɗauki alhariri ya riƙe shi, faja'alahu fi yamini, ya riƙe shi da hannun dama, wa zahaban, ya ɗauki zinariya, faja'alahu fi shimali, ya riƙe ta da hannun hagu, ya ce inna hazaini, waɗannan guda biyun nan, haramun ala zukuri ummati, haram ne namiji musulmi ya sa su. Amma idan gold plated ne, an shashafa masa gold, ba komai. Amma kamar Rolex, kusan hawa hawa ne, to wanda yake zinari ne tsantsansa, to mutum ba zai sa ba, sai fa idan ya siye shi ne saboda in yi tafiya ba shi da ko kwabo, ya je banki ya miƙa shi, ko ya je wani kanti in ya matsu ya miƙa yi masa garkuwa da shi, ko hotel an sace masa kuɗi ya miƙa, wannan babu laifi. Ko ka siye shi don kadara. Amma kamar ƙaramin Rolex wanda yake daman rabinsa zinariya ne da azurfa da ƙarfe, to wannan bai gama cika. Wannan ƙaramin Rolex wanda bai wuce dubu ne ƙaramin Rolex, ƙaramin mai arhar ya mace 50,000 kila ko zai fi garau-garau ɗin 500,000, 200. Yau wato kaga duk wannan ƙaramin Rolex ne wannan da 200 ko 150, wannan duk ƙanana ne wannan, an fahimta. To amma idan aka baka kana talaka, ka siyar kawai ka samu kuɗinka aljihu. To wa ƙauluhu, da faɗa Annabi da yake cewa haruma libasul harira, an haramta wa mutane maza sa alharini wa zahabi da zinariya, ala zukur ummati, haramun ne ga namiji musulmi. Amma wa uhilla li nisa'ihim, amma ya halatta ga mata, domin su mata 'yan ado ne. Ita mace zinariya da azurfa halal ne ta sa, kuma ba ta haƙura da ɗan kunne in dai tana da kuɗi. Duk sabon ɗan kunne za ta siya, awarwaro za ta siya, jaka za ta siya, takalmi za su siya, atamfa za ta siya. Kamar Ingila da duk sati ake yin sabuwa atamfa, to in son mace ne duk sati ta samu sabuwar nan da ake yi, an fahimta. In son santa ne duk sati, domin ta mace ba ta son ta je gidan biki da tufafi sau biyu, ba ta so, sai ya zama dole. Su haka Allah ya shirya su da wadata, kada ka cika ruri, kada ka saka mata linzami. Yawwa, kun san akwai wasu cikin irin Larabawan nan, su kawai sun shiga da matansu ɗakin gwal sai su koma su zauna, sai da ba su receipt. To kaga wannan ganganci ne. Wata rana wani a irin yan royal family, yarinyar da zai aura zai yi tafiya zuwa ƙasar da ake takalma, ina jin ko Italy ko Spain, ko banda Spain banda Italy, ina ne ake takalmi mai kyau? France na? Ina? Ko Swiss. To sai ya tafi, sai da ya je garin ya shiga kantin zai sai takalmi, ashe ya manta lambar size ɗin takalmin. Gaba ɗayan kantin ya kwashe, gaba ɗaya kwashe su gaba ɗaya, aka yi kwantena guda ta zaɓa.
To yanzu wannan ai bawan Allah ne. Na? Ba a ji? Wanne ne take yi? Wannan ita za a cire?
Eh, shi za ka ja da baya dai.
Haka?
Yawa.
To.
Ai ba a jin kamar.
Kuna ji yanzu? Yanzu fa?
Waɗannan su ne za
Ana ji?
Wannan ba na masallaci ba ne?
To yanzu kuna ji? Na? Wannan? Wannan su take yi? Wacce ce kuke ji da ita wannan? Na? Tana yi? Ta yi a haka? To a zauna lafiya. Me ake?
Ta masallacin ci take jawowa ba a ji.
Haka kuna ji? To ga wani can ya ce ana yi, kai kuma za ka karambani ka ce ba a yi. Kuna ji a haka? To ya yi, a zauna lafiya. Ai to ka kyauta da kai ba da shawara. To kaga ina hankali a wannan, ka je ka sai gaba ɗayan takalma na mata a kanti, gaba ɗayan inda ake takalma ka je ka siye su kala-kala ka kawo mace akan ta zaɓa, bai kamata ba. Amma ka san dukiya ba abin da ba ta sa mutum yi. Yawwa. Na biyu, Allah ya ɗila saubahu, kada tufafin ka dinga jan ƙasa in dai ba mace bace. Ba kwa ji ne? Eh? To, don haka kada ka sa tufafin ka dinga jan ƙasa. Au sarawilahu, ko kuma wandon ka dinga jan ƙasa. Au burnusihi, ko alkyabba ka ta dinga jan ƙasa. Au rida'ahu, ko mayafin da ka yafa a bayan ka dinga jan ƙasa. Ila an ya tajawaza ka abaihi, ya zama ya wuce idan sawu. In dan girman kai ne shine haram, amma idan ba dan girman kai ba ne makaruhi ne. Amma kamar mace da yaro da masu mulki, su ba za ka ce da su komai ba, sai ka ce ba komai. Amma su ma da za su ɗage alkyabbar su kada su dinga jan ƙasa, ya zai fi kyau, amma ba za ka ce sun yi haram ba. Liƙaunin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce ma asfalal ka'abaini, duk abin da ya wuce idan sawu min izarin na wando ya wuce idan sawu kuma ka yi shi dan girman kai, finnari, to wuta kenan, wuta za a sa shi abin, ma'ana ka yi haram. Wa ƙaunu da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, al isbalu fil izari, jan zani a ƙas, wal qamisu, ko kuma riga ta ja ƙas, wal imamatu, ko kuma rawani ya zama ana jansa a ƙas. To man jarra shay'an, wanda duk ya ja irin waɗannan abubuwa a ƙas, khuyala, a saboda girman kai, lam yunzar ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai kalle shi ran lahira ba. To amma su yara ba komai, mata dama haka ake so, masu mulki kuma wasu lokuta wannan ɗabi'a ce ta iko da wani lokaci yakan sa mutum ya yi wannan, ba za ka kama su da laifi ba saboda ɗabi'ar rayuwarsu ce wannan. Eh? Kamar yayin me? Kamar da ake yin pantalo da ija ƙasa. To ya tazarce ba za ka wuce idan sawu ba. In kuma za ta wuce idan sawu, to kada ta zama tana jan ƙasa, ta zama daidai dunduniyarka. Yawwa. Wato waɗannan sai ka yi don girman kai sannan haramcin ya zo. In ba don girman kai ba ne, ko ya zama ba komai ko ya zama makaruhi. Wa ƙauluhu, faɗar annabi da ya ce la yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala, Allah ba zai kalli mutumin da yake jan tufafinsa a ƙas don takama ba. Ta yi ka ce to ai su masu mulki daman sai da takama, to a wannan ɗabi'a ce ta halittar su, wannan ba za ka kama su da laifi ba saboda tsarin Allah ne wannan. Kamar soja ba za ka hana shi jin kai ba, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin nan Abu Ubaida yana takama a filin yaƙi, Yace waccan tafiya Allah baya son ta, amma banda irin nan wurin. An fahimta ko? To ai da ka sa waɗannan kaya na kaki, ai dole sai kai ma ka ji daban a kwakwalwarka. Kana sawa za ka ji daban. An fahimta? Kuma ko rawani ne aka sa maka na sarauta, ko baka so ma jin daban ba, kafin shekara ɗaya biyu za ka so ma jin bambanci a jikinka. An fahimta? To wannan bayan da za ka yi da wannan yanayi ne. Na uku, an yi usira libasul abyad ala gairihi, an yi ka fifita sa fararen kaya akan duk wata kala. Wa an yi, amma wannan ya danganta da ikonka da wadatarka. Idan mutane suka zama cikin fararen kaya aka zama barbela kuma ai babu ado. Yauwa, ba za a zo a ce kowa ya koma cikin fararen kaya ba, saboda kowace kala tana da tasirinta. In yanzu misali ka ɗauki ja, kamar yadda mutanen China suka ɗauki ja, ko kamar daular Usmaniya ta ɗauki ja, alama ce ta jarumta da ƙwazo. In ka ɗauki bulu, alama ce ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. In ka ɗauki kore, alama ce ta farin ciki. In ka ɗauki pink, alama ce ta soyayya. An fahimta? In ka ɗauki baƙi, alama ce ta baƙin ciki da damuwa. An fahimta? Wannan kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda suke da duk an gigina su. Da haka ma'ana ba a ce dole ka koma fararen kaya ba. An gane? Ka sa kala da kake so, amma yana da kyau mutum ya dinga sa fararen kaya lokaci-lokaci. Wa an yara libasa kulla launin ja'izan, dan cewar da aka yi ka fifita fararen kaya akan kowace kala, kuma lalle ka yadda cewa kowane launi mahalan ne ka sa shi, ba dole sai fari ba. Liƙaunin Rasulu sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce albasul bayada, ku sanya farin tufafi, fa innaha atharu, domin sun fi tsarki, wa adyabu, kuma sun fi daɗi. Wa kafinu fiha mautakum, kuma ku sa matattu a cikin likafani fari, ku yi matattunku likafani da farin yadi. Wani ƙaunin Bara'u bin Azib radiyallahu anhu, Bara'u ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance marbu'an, ba dogo ba ne can a halitta, ba kuma gajere ba ne, matsakaici ne. Wala qad ra'aytuhu, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam fi hullatin hamra, yayi shigar asin da asin jajayen kaya. Ma ra'aytu shay'an qaddu ahsanu minhu, ban ga wani kaya da iya shiga mai kyau kamar ta annabi ba. Ja ne ba ja bau ba, ja ne mai surki, kamar ja wanda ya kusa da ba pink ba, amma ja dai. Wani ma saha anhu sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da ake inganta daga annabi, min annahu labisa thawbal akhdar, ya sa korayen tufafi. Wa atamma bil imamati sauda, kuma yayi rawani da bakin rawani. Kaga da haka duk ya halatta. Ba a san abin da yake na rayuwa yau da kullum ka ce dole kowa sai yayi wannan. Wato abin da ake da shi routine, ya zama na cewar ka zo ka ce dole kowa ya tsaya a kan wannan abu, abin da yake na halal. Kamar ka zo ka ce kowa ya dinga cin wake da shinkafa har abada, za ka hana su jin daɗin rayuwa. An fahimta? So ake yi ka sirka, wata ranka yi wannan, wata ranka yi wannan. Na huɗu, an tuɗilal muslimatu libasaha, ana son mace tufafinta ya zama ya yi tsaho, ila an yasura ƙadamaiha, har ya zama ya rufe kafafuwanta. Wa an tasbula khimaraha, idan ta sa mayafi, ana son mayafin nan ya zama ya sauko ya rufe nonanta har ya rufe gadon bayanta. Shine wa an tasbula khimaraha, ta saki mayafinta ala ra'asiha, a kanta, fatastiru unuqaha, ya rufe mata wuya, wa nahariha, ya rufe mata karankar ma kirjinta, wa sadarha, da kuma nonanta da kuma kirjinta. Liƙaulihi ta'ala, domin Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya wannan annabi mai daraja, kulle azwajika, ka kaya wa matanka, wa banatika, da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'min, da matan muminai, Yudinina alaihinna min jalabibihinna, in sun tashi fitowa su yi shiga da suka rufe jikinsu ruf. Wa qawluhu ta'ala, da faɗa Allah maɗaukaki da yake cewa wal yadribna bi khumurihinna, lalle su ɗora mayafinsu ala juyubihinna, ya rufe gabansu, ma'ana kirjinsu da mamansu. Wala yubdina zinatahunna, kada a dinga ganin nan na nonansu, irin yadda abin da suke yan duniya suke yi, su fito da nonansu a nan, ka ga nonon ya burtso haka ya fito. A'a, wato sun sa rigar nono, amma za ka iya ganin tsakiyar nonon nan, tsakanin nono da nono an ɗago shi, za ka iya ganin sa a fili, an turo shi sama. To a'a, ko kuma su bayyana duwawunsu a ga mazaunansu, illa li bu'ulatihinna, sai ga mijinsu, aw aba'ihinna, kuma a gida ne babu laifi da babansu da babansu da kannansu da yayyansu, wannan duk ba kuma in uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya, wannan duk babu laifi. Wani kauli Aisha radiyallahu anha, da faɗan na Aisha, yarhamullahu nisa al-muhajirat, matan da suka yi hijira zuwa Madina, Allah ya musu rahama, mutanen kirki ne. Al'awwal, na farko, lamma anzalallahu, lokacin da Allah ya saukar da aya da take cewa wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, lalle su sa mayafi irin dai wanda iyayenmu mata suke sawa. Dukkanmu nan wanda duk ya tashi a da can ya san babarsa mayafinta ba ƙarami ba ne. Idan an yi ciki da alakun kuma ana samun yadi biyu uku da shi ake mayafi, ka gan shi birmemi. To ta ce to haka matan mutanen da suka yi hijira suka yi. Lamma anzalallahu, lokacin da Allah ya saukar wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, lalle su sa mayafinsu a rufe kirjinsu, kada a ga kirjinsu kuma kada a ga bayansu. Shaƙaƙna akasafu min murɗihinna, sai suka ɗauki mayafi mafi kauri suka dinga tsaga shi, fakata marna biha, suka dinga lulluɓe kansu da shi. Wato mayafinsu yana da kauri suke yin mayafi da shi, ba sa yin sa da gele. Kun san gele ai, dan wannan mai shata share-sharen nan, to ba sa yi. Duk iyayenmu da ba sa sa wannan gelen, babu wannan, sai abin nan aljana a kuma ba tsari, sai 'yan matan zamani, sai karuwai, sai kuma fitsararrun abin nan. Ko sarauniyar Ingila ba ta irin wannan shiga. To wani ƙaunin Ummu Salama radiyallahu anha, da kuma abin da Ummu Salama take cewa lamma nazalat, lokacin da Allah ya saukar da aya take cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya wannan annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matanka, wa banatika, da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, da kuma matan mu'minai, yudunina alaihinna min jalabibihinna, lalle in suka zo fita waje su sa mayafi ya rufe jikinsu ruf. Kharaja nisa'ul ansar, sai ga matan Madina suka fito, ka anna ala ru'usihinna girbana min al-akasiyati, yanda ka san wato hankaka, sun sa bakin mayafi duk a kansu. Ma'ana ba baki ake nufi ba, wato cunkoson sun ka gansu sai ka ga wajen ya duhu saboda kowa kansa a rufe yake. Na biyar, Allah ya takhattama bi khatamin zahabi. Zobe wasu sun ɗauke shi ado, wasu kuma sun ɗauke shi ba ado ba. Idan ka ɗauki zobe ado, to za ka sa shi a dama ko ka sa shi a hagu ko ka sa shi a wannan ɗan yatsa naka mai kusa da ɗan ƙaramin ɗan yatsa, ko kuma ka sa shi a ɗan yatsan da ka ga dama. Amma musulmi daga baya sun daina sa zobe a dama suka mayar da shi hagu. An fahimta? Saboda Shi'a suna sa shi a dama, sai musulmi suka daina sa zobensu a dama suka mai da shi hagu. An fahimta? A wancan lokaci. Amma yanzu ba wanda ya san wannan, da ka kowai na ga dama ka sa zobenka ko a dama ko a hagu. Amma ka sani waɗansu sun ɗauki zobe ado kamar saraki, kamar mata, kamar samari. Amma shi zobe, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa zobe don ado ba, amma bai hana a sa ba. Shi ya yi zobe ne lokacin da aka ce Mutanen Fasha da mutanen Rom da sarakunan duniya ba sa karanta wasiƙar da babu stamfi. Don haka sai ya mallaki zobe, saboda haka ake shi khatam, saboda stamfi. Zobe abin da ya sake sa zobe saboda a rubuta stamfi a jiki ko ina kana tare da kayanka. An fahimta? Da haka shi ne annabi ya mallaki zobe, sai ya zama da cewa kulli na hannunsa, ko yaushe aka tashi bugawa kawai sai dai dangwala shi cikin tawada ya sa, ko yaushe na hannu. Da ya bar duniya ya tare gidan rahama, sai ya dawo hannun Sayyidina Abubakar, daga shi dawo hannun Sayyidina Umar, daga shi ya dawo hannun Sayyidina Usman. To shi kuma ya zo wajen ɗiban ruwa, zoben ya sulluɓe ya faɗa, aka kwashe ruwan rijiyar aka caje kuma ba a gan shi ba. Allah shi ya kaddara tsarinsa. An fahimta? Da haka in ka ga za ka sa zobe dan ado, ka rubuta abin da kake so, ko sunan matarka, ko sunan babanka, ko sunan ɗanka, ko kuma ka rubuta abin da kake so. So ake in kana da zobe ka rubuta wani abu a jiki, amma ba dole ba ne, amma yana da kyau in kana da zobe so ake ka rubuta wani abu a jiki. Umar bin Abdul Aziz lokacin yana matashi ya je sai zobe mai tsada ya sa, mahaifinsa ya rubuta masa wasiƙa, ka je ka sai da wannan zoben ka yi sadaka da shi, ka sai na dirhami ɗaya, ka rubuta mutuwa ta isa wa'azi. An fahimta? To da aka zobe ado ne a yanzu da dacen. To in za ka sa shi, in za ka yi shi, kada ka yi na zinariya in kai namiji ne. Liƙaunin Rasulu alaihi salatu wassalam, dan manzo Allah ya faɗa fi zahabi wal hariri, game da zinariya da alharini, cewa inna hazaini, zinariya da alharini, haramun ala zukuri ummati, haram ne ga mazan al'umma ta su sa. Wa qawluhu, da faɗarsa da yake cewa haruma libasul hariri wa zahabi, an haramta wa maza su sanya alharini da zinariya. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan zobe, littafi musamman, amma dai babba abin da ake so shine cewa kowane mutum in zai yi zobe ya yi mai kyau, ko ya sa dutse akan zoben ya halatta, ko kuma ka yi shi ba dutse kawai zama ƙarfe. To wasu malamai kuma ba sa son ka yi zoben ƙarfe, an fi son ka yi zobe na azurfa ko na tagulla. Amma Imamul Bukhari yana ganin ya halatta ka yi zobe na ƙarfe, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutumin can, ka je ka kawo sadaki ko da zoben ƙarfe ne. Inda haramun ne ko makaruhi, me yasa za a ce kawo ya sadaki da shi? An fahimta? To ice ala zukuri ummati wa uhilla li nisa'ihim, amma ya halitta ga mata su sa alharini da zinari. Wa qawluhu, da faɗa Annabi da ya ce wa qad ra'a khataman min zahab, ya ga wani mutum ya sa zoben zinariya, fiye da rajulun, a hannun wani mutum ya sa zoben zinariya. Fana za a sai Annabi ya cire zoben daga hannunsa, faɗa rahahu, ya jefar da shi. Wa ƙala, Annabi ya ce ya amidu ahadukum ila jamratin min nari, yanzu mutum da gangan yana je yana gani ya ɗauki garwashin wuta, fa ya ja'alu fi yadihi, ya sa a hannu. To bayan Annabi ya tafi, sai mutane suka ce tunda ya jefar, ɗauki zoben ka tafi da shi. Ce tunda ya jefar da shi bai ce in ɗauka ba, wallahi ba zan ɗauka ba. A ne tafi ya bar shi. An fahimta? Wannan tsabar biyayya ce. To faƙila lirrajuli ba'da ma zahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce da shi wancan mutumi da Annabi ya cire zoben sa ya jefar, aka ce khuz khatamaka in tafa bihi, ɗauki zoben ka je ka amfani da shi. Fa qala la, ya ce a'a, wallahi la akhudhu abadan, har abada ba zan ɗauki wannan zoben ba. Wa qad rahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda manzo Allah ya riga ya jifa da shi. To wannan su sahabbai, wato irin yadda suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma soyayyar da suke masa, mu ba mu isa a haɗa mu a lissafi ba sam, sai dai kyakkyawan zato da fata kawai. Na shida, la ba'asa lil muslimi, babu laifi ga musulmi an ya takhattama bi khatamil fidda, yayi zobe na azurfa, aw yanqusha fi fasihi, ko kuma yayi rubutu a faɗin zoben, ismuhu, ya sa sunansa, wa yattakhizahu dabi'an, Kuma ya zama cewa wannan zoben ya zame masa sitamfi, ya ɗiba bihi, ya dinga da zai dinga amfani da sitamfin nan na rasa'ilahu in ya wasiƙa wa kitabati ko in ya rubuta wani abu. Wa yi wa bihi sukuk, idan ya zo cak ɗinsa na kuɗi zai iya rubuta cak sai ya amfani da wannan zobe ya buga stamfi. Amma kun ga yanzu akwai sukuk na tituna ko wannan kamfani da suke yin al'amura, to shi wannan sukuk a matsayin kamfani ne da aka samu sukuk na harkokin kasuwanci. Amma asalin sukuk shine takarda ta cak ko duk wata takarda ta agreement ko wata takarda mai mahimmanci, duk sukuk ne. To shine ya ce wa gairiha, ko kuma duk wani abu muhimmi ka yi amfani da wannan zobe naka da ka sa sunanka ko ka rubuta wani abu ya zama shine stamfinka. Su malamai suna saɓanin me a jikin zoben annabi cewa Muhammadu Rasulullahi. To amma kamar yadda ake kuke gani a wayansu takardu cewa Allahu a sama, Muhammadu a tsakiya, Rasulu a ƙasa, saboda ba zai iya sa Muhammadu akan Allahu ba saboda ladabi. To ice littikhazin nabi sallallahu alaihi wa sallama khataman, abinda yasa aka ce zaka iya ɗaukar zobe kamar da shi stamfi, saboda annabi ya mallaki khatimi na zobe min fiddatin na azurfa na kashahu, abinda aka rubuta a jiki Muhammadun Rasulullah. Wa kana yaj'aluhu fil hinsar, annabi yana sa shi a ɗan ƙaramin ɗan yatsa da ke kusa da na ƙarshe min yadihi yusra, a hannunsa na hagu. Da ƙauli Anas, saboda faɗar Anas radiyallahu anhu da ya ce kana khatimun nabi sallallahu alaihi wasallam, zoben annabi fi hazihi yana wani ɗan yatsan, wa ashara ilal hinsar, ya nuni ga ɗan yatsansa wannan na kusa da ɗan ƙuri, min yadihi yusra, a hannunsa na hagu. Allah ya shtamila sama'a. Na bakwai, kada kai kurman yafe. Waɗanda suka wa'yansunku sun san yafe kamar manya a cikinku, wanda da can akan yi lage manya da safe sukan yo yafe su fito da safe saboda babu sutura isasshiya, za su yi yafe sai za su yi wanka su sa kuma kaya, wani ma ba shi da suturar ma yafan ne rigarsa. To kada ka yi kurman yafe ba ka da wando, ka rufe jikinka, hannayenka suna ciki, yadda da ka fito da hannunka kuma za ka yi tsirara, ko kuma ka yafa gefenka ba wando ana ganin shacin cinyarka, kada ka yi wannan. Shi ne Allah ya shtamila sama'a, kada ka yi kurman yafe. Wahiya shi ne an ya laffa a sauba ala jismihi, shi ne ka rufe jikinka da mayafi, wala ya turuku makharajan minhu liyadayhi, amma kuma hannunsa ba inda zai fito sai ta ƙasa, da ya ɗaga kuma sai tsirara. Linahayin nabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, domin annabi ya hana haka. Wa Allah yamshi fi na'alin wahidatin, kada ka yi tafiyar takalmi kafa ɗaya, in dai ba kafa ɗaya ce da kai ba, ba kuma ciwo ne a kafarka ba. Amma wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam an gan shi ya yi tafiyar takalmi kafa ɗaya babu dalili, ba a kuma san dalilin ba, ya halatta don ya nuna larura in ta zo za ka yi. Kamar misali ya tsinke ka tafi da shi a hannu kafin ka gyara ɗayan, kaga ba laifi. To liƙaunihi alaihi salatu wasalam, dan manzo Allah ya ce la yamshi ahadukum, kada ɗayan ku yayi tafiya fi na'alin wahidatin da takalmi kafa ɗaya, li yukhfihima, ka sa takalman ka guda biyu, au liyul ilhuma jami'an, ko kuma ka cire su baki ɗaya. Amma idan ɗaya ya tsinke kana gyara shi kafin ɗayan ya dawo sai ka tafi da ɗayan ba komai. Na takwas, kun ga sahabbai a lokacin da suke cikin matsi, wani za ga takalminsa rabin kafarsa ya rufe, rabin diddin duniyarsa zai na ƙasa. Amma sai gashi za ka ga mutum da takalmi 50 yana sawa. Kamar Imam Maliku an ce takalmansa sun kusa 100, an fahimta, wasu kuma sun ce guda 50 ne. To amma dai kasa da yawa ba laifi ba ne, wadata ce.
Amma kada kuma ya zama da cewar ka wuce hankali.
Amma gwamna ɗan shekara 25 ko da bakwai, wadda shi ba shi da kayan sutura, iyalinsa babu, yana ci da talakawa, wadda muke fata Allah ba wani babarbare gwamna mu ma zai mu kyautata mana haka. Haka rama kalla ya sunansa ne a wannan gari ne gwamnati. Allah ya sanar da malam mu ba mu sani ba.
Sunansa Umairu.
Allah ya saka da alheri.
Allah na takwas, Allah yalbasal muslimu lubsatal muslima, kada namiji ya sa kayan mata, ko da shot. Ka san shot ma akwai ta mace wadda ake kara mata nan saboda nono ko? To ka kada ka sa ta. Da kada namiji ya sa kayan mata. Haka wando akwai na mata ɗinkakke da ake yinsa daban, kada namiji ya sa shi. Walal muslimatu libsatur rajuli, kada kuma mace ta sa kayan maza. Amma idan kai da matarka ne sai ku yi, ka sa kayanta ta ji daɗi, kai ma ka sa kaman kuna nishaɗi. An gane? Kamar angwaye misali, amare, ya ce bari in ga yadda kayanki suke, ya sa wurin bumburin bin yawo, ita ma ta ce bari in ga irin yadda kayanka yake. Wannan lokaci ne babu laifi, fito waje ba, wannan ya halatta tsakaninsu su biyu. Na?
Ko irin yadda suke da safe su ɗau jallabiya ka ta bacci ta sa.
Babu laifi, ta ala ta sa, tana sa taka ne. To ya tsari baki ya ce wai kamar da safe matar mutum ta sa jallabiya ta sa, ba laifi. Ina jin kasan limamai abin da suke a cikin gida sai abin da hali yayi. Sai a gansu kamar ba san soyayya ba, sun san soyayya. Wata rana wani malami ya yi amarya, shikenan sai ya zo ya kira ta, sai ce, yaya lafiya malam? Ita me ne? Ta na kana taɓa min jiki. Ce kai ma malamin ce, shi malami ba mutum ba ne. To wata rana wani limami sai aka zo aka ba shi da ƙwalwar budurwa lafiyayya, ana ganin kamar wato ba abin da zai iya yi. Kafin shekara sai ga ta haifi ɗaya. An fahimta? Ka san da karo ma in ta tuba ai malami ake bata, saboda shi ya san kan hanya. Eh, da ba in kilaki ta tuba daga kilakanci, ai lafiyayyen malami ake zo a bawa, saboda shi ne ya san yadda zai sarrafa ta. An fahimta ko? To amma kuma ba irin malaman yanzu ba, dan malaman da su suka san soyayya, suka iya ta a magana, a aiki, a wayo, a dabara, a nishaɗi. An fahimta? Shi yasa da yawa matan da in suka tuba daga karuwanci, kilakai sai a ba wa malami, saboda shi ne zai iya riƙe su daidai. An fahimta ko? To amma ba mu san malaman zamani yanzu ba. Har ma abin nan Sayyid Qutb yana cewa ai karuwa wani mutumin kirki ya aure ta ta zama mutum ne kirki, ai ibada ce babba. Amma dai a cikin al'umma ba kowa ne zai da wannan karatun ba, amma dai yana da kyau. Ala ayi halin, tsakanin miji da mata duk shigar da ya yi tata ya sa kayanta ba laifi yayi ba, saboda soyayya ce. Ita ma za ta ji daɗi, ta mamaki, ko wata ta sa hularsa ta ga yadda ake yi. Litaharimin Rasul sallallahu alaihi wasallam zalika, domin annabi ya haramta haka, bi ƙaulihi inda ya ce la'anallahu mukhannisina, Allah ya tsine wa ɗan daudu, ma'ana ba ɗan daudu mai sai da abinci ba, mai koyan muryar mata da gangan. La'anallahu mukhannisina min rijali, Allah ya tsine wa namijin da yake ƙoƙarin ya kwaikwayi muryar mata, amma banda wanda haka Allah ya yi shi. Wal mutarajjilati minan nisa'i, haka Allah ya tsine wa mace take ƙoƙarin ta koyi murya irin ta maza, amma banda wanda haka Allah ya yi muryarta, wannan banda ita. Wa qawluhu, da faɗar annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa la'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsatal mar'a, Allah ya tsine wa namiji da zai yi sa kayan mace. Wal mar'atu, haka ma Allah ya tsine wa mace talbasu libsatar rajuli, ta sa kayan namiji. Kama la'ana al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i, kamar yadda Allah ya tsine wa namijin da yake koyi da mata. Kaga yarinya ma tana sa hulun babanta, amma da ta so mai girma sai ka ta daina sawa ba tare da an hana ta ba. Yaro ma za ga yana sa hijabin babarsa, amma da ya so mai girma sai ga ya daina sawa, ba sai an hana shi ba, saboda ɗabi'arsa ta canza. To sannan wal mutashabbihati min nisa'i bir rijali, haka ma Allah ya tsine wa mace mai Ƙoƙarin kama da namiji. Ai shine wata ran a makaranta da ake cewa "What man can do" ko "woman can do even better", shine wani ya kawo kwalba ya ce kowa ya sa nasa a ciki. Ko? Eh to. Eh. To haka da haka ashe ba haka ba ne. Na tara, idan ta'ala ba da bil yamini, idan mutum zai sa takalmi ya fara sa kafar dama, idan zai sa wando ya fara sa kafar dama, in zai sa riga ya fara sa hannun dama. Wa iza naza, idan zai tube, ba da abin shimali, ya fara tube kafa hagu ko kafa hagu, ko kuma a takalmi kafa hagu, ko a wando kafa hagu, ko a riga hannun hagu. Da kaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ta'ala ahadukum, idan ɗayan ku zai sa takalmi, falyabda bil yumna, ya fara sa kafar dama. Wa iza naza, idan zai tube, falyabda bil shimali, ya fara cire kafa hagu. Litakuna al yumna, lalle kafar dama ta kasance awwalahuma tun'alu, ita za a fara sawa, wa akhirahuma tunza'u, kuma ta dama ta zama ita ce ta ƙarshe a tubewa. Na 11, na 10, an yabda a fi lumsi saubihi bil yamini, idan zaka sa tufafi ka fara sa hannun dama. Li qauli Aisha, kuma ka ce bismillahi la ilaha illa huwa, ko bismillahi allazi la ilaha illa huwa idan sabo ne. An yabda a fi lumsi saubihi bil yamini, idan zaka sanya tufafi ka fara sa hannun dama ko kafar dama a wando. Li qauli Aisha radiyallahu anha, domin na Aisha ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance yuhibbu tayammuna, yana son damantawa, fi sha'anihi kullihi, a duk al'amarinsa, fi na alaihi, wajen sa takalmi kafar dama, wa tarjulihi, taje kai ma sai ya fara taje dama sannan taje hagu, wa duhurihi, wajen wanka ma sai ya wanke ɓangaren dama sannan hagu, haka a alula. Na 11, an ya kula iza labisa sauban jadidan, idan zaka sa sabon tufafi ka ce bismillahi allazi la ilaha illa huwa, ko ka ce bismillahi in baka riƙe wannan addu'ar za a karanta yanzu ba. Idan mutum zai sa sabon tufafi, ana sa in ka sa sabon tufafi ka yi sallah raka'a biyu na godiya ga Allah. Haka in ka samu takalmi sabo ka sa shi ka yi sallah raka'a biyu da takalmi a kafarka na godiya ga Allah. To an ya kula idza labisa sauban jadidan, idan mutum ya sa sabon tufafi, au imamatan, ko ya sa ina da sabon rawani, au ayyin malbusin jadidin, ko duk wani tufafi da ka sa sabo, to in ka zo sawa da ka sa ko kafin ka sa, da ka fara sawa ko in ka gama sawa, ka ce Allahumma lakal hamdu, Allah kai kadai za a godewa, anta ka sautanihi, kai ne ka bani dama na mallaki wannan tufafi, as'aluka khairahu, ina roƙonka alherin wannan tufafi, wa khairan ma suni alahu, ina roƙonka alherin da yake cikin wannan tufafi da aka yi alherin da shi, wa a'udhu bika min sharri, ina neman tsari daga sharrin wannan tufafi, wa sharri ma suni alahu, ina neman tsari daga sharrin da aka yi tufafin saboda shi, ma'ana sharrin da ke tare da shi. Liwurudu zalika anhu sallallahu alaihi wa sallam, dan an ruwaito haka daga Annabi. Kuma yana da kyau in kai sabon tufafi ka yi ƙoƙari ka samu wani wanda yake yana da buƙatar wata riga daga cikin tsofaffin tufafinka ka yi kyauta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ran da ya samu wani abu sabo, to sai ya yi sadaka da wani abu daga cikin irin wannan abun. In aka ba shi sabon kaya, to zai ba da wani sutura. In dabbobinsa suka haihu, to zai ba da ɗaya sadaka. To na 12, an yadda ule akhihil muslim idza ra'ahu labisa jadidan, idan ka ga wani mutum ya sa sabon kaya, ka ce Allah ya sa a kashe lafiya. Ai haka muke faɗa nan. To shine daidai, ka huta. An gane ko? Idan ka ga wani mutum ya sa sabon kaya, ka ce Allah ya sa a kashe lafiya. To shine ya ce an yarda u li akhihi muslim, yayi addu'a ga dan uwansa musulmi, idza ra'ahu labisa jadida, in ya ga ya sa tufafi sabo, ya ƙula lahu, ya ce da shi abla wa akhlaqi, a kashe lafiya, shine ma'anarsa. Abla ya tsufa, wa akhlaqi wato Allah ya sa kai ta sawa har ya tsufa, kuma har ya kai inda zaka daina amfani da shi lafiya. An fahimta ko?
To lidu'a'ihi sallallahu alaihi wasallam bizalika, domin an ga annabi ya irin wannan addu'a cewa Allah ya sa a kashe lafiya. Li ummi Khalid, ga mahaifiyar Khalid bin Walid, lamma labisar jadida, lokacin da ya ga ta sa sababbin kaya, sai ya ce Allah ya sa a kashe lafiya. To alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A sai ku tashi. Na ce ku tashi ku zaga. Allah ya taimake mu. To bismillah.
Yace wani lokaci sai ya kwana ya wuni a cikin ɓacin rai, wanda yake kawo haka ne?
Cewa yayi wani lokaci sai ya wuni ya kwana cikin ɓacin rai. Ɓacin rai kowa yakan zo masa wani lokaci ba gaira ba dalili. Idan mutum ya ji wannan sai ya ta zikiri, haka annabi ya ce. Idan mutum ya ji irin wannan ɓacin ran, to sai ya dinga zikiri kamar istighfari, kamar salatin annabi, kamar la haula wala quwwata illa billah.
Sai maganar interest. Wai ya an samu saɓani ne a gurin malamai, waɗansu malamai suna cewa kada a karɓa, waɗansu suna cewa a karɓa.
A'a, wai yana magana wai game da interest na banki. In mutum ya ajiye kuɗinsa suka bashi, wai suna cewa kada a karɓa, suna cewa karɓa. A'a, abin da yake daidai shine karɓa. Domin zaman da malaman musulunci suka yi, manyan malamai na duniya suka haɗu a 1980 da na 84, duk sun yarda akan cewa ka karɓa, amma ba za ka ci ba, ɗanka ba zai ci ba, matarka ba za ta ci ba, babanka ba zai ci ba, duk wani wanda nauyinsa yake kanka ba zai ci ba. Sai dai ko kai aikin alheri ko ka taimaki wani wanda yake ba ɗanka ba, ba ƴarka ba, ba babanka ba, ba babanka ba. Yau lallai ne ka karɓi interest, in an baka lallai ka karɓa, amma haramun ne kai ka ci. Lallai ka je ka taimaka wa al'umma da shi. Abin da aka fi so shine ka yi aikin al'umma da shi. Idan kuɗin ba su da yawa, to sai ka samu wani talaka ka bashi mabukaci.
Sai ya ce
Domin barwa banki laifi ne, ƙona shi ma laifi ne.
wai ko zan iya karɓa ya kasuwanci ba?
Ba za ka karɓa ka kasuwanci da shi ba, ai ba kuɗinka ba ne. Sai dai ka karɓa ka ba wani ya kasuwanci imore a matsayin jari, ka ba shi kyauta.
Sai ce wai ƙarya ya yi don ya samu amfani kuma ya samu amfani, ya zai iya?
To wanda wai cewa ya yi ƙarya don ya samu amfani kuma ya samu amfanin, sai ya sadaka, ya istighfari, ya kiyayi gaba. Da ya shi kenan. To. Eh, amma ka siya a wani garin ba a garinku ba. Na ko me? Kama ka siya a wani garin ba a garinku ba. Kai. To.
Idan mutum ya sa da musu ba.
Na?
Idan mutum ya saya ba a wani
Idan za ka siya, sai dai ka siya a wani gari ba a cikin garin Kano ba. Ba za ka je kasuwar Dawanau ba. Ka gane? Amma ka je wata kasuwa ta Gujungu ko ta Ajingi ko ta Ɗanbatta ko ta kaza, duk wannan ka je ka siyo, wannan ba laifi.
Kawo nan Kano ka aje.
Ba laifi. Ba za a faɗa a fili ba ne, amma duk tunda mai tambayar ya ji amsa, ba sai an faɗi tambayar da ya ba. Shi ne, ya halatta. Kamar yaya a wayarka? A'a, ai service ne, service charge ne. Service charge ne, wannan ƙarin service charge ne, ba interest ba ne. Service charge ne. Cewa misali mutum ba shi da kuɗi a wayarsa, shikenan sai ya ranci ₦100 ko 200. To in ya zira kuɗi za su kwashe 10% ko na abu. Wannan ba interest ba ne, service charge ne. Kai ma an kai tax ai kana biya. To su ma suka yi maka tax sai ka biya.
Karon kallahu, ni tambaya ta, menene ainihi a shari'a da aka haramta maza su saka?
Shine siliki. Ka san siliki? Ab. Aiki sabo. Wato, ka san targal? A'a. To, ka gode Allah da baka sani ba, ka huta. Waye zai iya masa bayanin? Yadi ne mai tsada, amma aka sa wuta a kyasta a shana a sa a jikinsa ba ta kama ba.
Ka je kasuwar Kurmi ka ce kana son a nuna maka siliki ko alharini. Ka je kasuwar Kurmi wajen masu sai da kayan doki da sutura na tsohon ginin, ka ce kana son ka ga alharini. Yauwa. Na? Eh. Na? Eh. Eh. Ah, in dai shugabanka baya son ka dinga shiga mai kyau, ai sai ka daina ran da za ka je wajensa. Ba ka gani wasu, wani an yi, wani an ba da labari, wani idan suka fito da shi da direbansa, sai a gaida direban shi ba a gaida shi ba, sai je ɗinka masa uniform ya cango ya dinga sawa. Yayi. A'a, ai so ake yi wataran ka yi shiga ta ƙasaita, wataran kuma ka yi shiga matsakaiciya, wataran kuma ka shiga ta talakawa. Haka ake so. Mawadaci so ake yi ya dinga shiga da ta mawadata, da ta matsakaita, da ta talakawa. Haka ake so. Yawwa, ba a son ya zama na kullum ya dinga shiga kamar yau ya zama ango. Ba a so. Na'am? Zobe. A'a, shi ita azurfa tana da wani sirri a jikinta wanda kuma yana taimakawa shi mutum. Kamar yadda zinariya tana da wani sirri a jikinta, amma wannan sirrin ya fi dacewa da mace. Kowanne, saboda waɗannan abubuwa har yanzu da silver da gold, har yanzu duniya ba ta samu abin da ya fi su ba. Har yanzu, saboda suna da wani sinadari a jikinsu. Silver ita ce azurfa, tana da wani abu a jikinta na sirri. Haka kuma zinariya tana da wani abu a jikinta na sirri, amma ba zai dace da namiji ba. Na zinariya ba zai dace da namiji ba, amma mace duk biyun zai dace da ita. Ai wasa ne ake koya wa yara, Maryama ga Maryama ga Daudu. Ai kaga so ɗaya ake a shekara. Wannan wasa ne ake koya wa yara biyayyar aure da yadda ake zaman aure da shauransu. Kuma akwai kayan da yake na maza da mata ne, kamar silifa na wanka. Ai na namiji da mace ne duk suke sawa. Akwai kayan da yake namiji da mace duk su suke sawa. Akwai wanda yake kuma na kamar eh, to shine kayan da ake unisex wanda yake da namiji da mace za su sa, wannan ban da shi. Waye daga hannu nan? To kun gama zagayawa? To an zaɓi sarkin Gaya bayan rasuwar mahaifinsa. Muna roƙon Allah da ya sa albarka a mulkinsa, ya kuma tsare shi daga fitina, ya kuma sa sansa a zukatan talakawansa, ya kuma sa son talakawa a cikin zuciyarsa. Allah kuma ya taimake shi ya yi abin da talakawansa za su yi murna, za su yi farin ciki, kuma Allah ya tsare shi daga kowace fitina, ya kuma haɗa kansa da shi da 'yan uwansa da ragowar gidaje na sarauta duk. Allah ya haɗa kansu, ba su dama su yi masa biyayya, kuma ya ba shi iko da tasiri a cikin mulkinsa, ya ba shi lafiya da kwanciyar hankali da farin ciki. Su kuma waɗanda ba su samu sarauta ba, Allah ya ba su juriya da haƙuri da farin ciki da kwanciyar hankali. To, akwai ƙanin mahaifin Injiniya Labaran, ma'aikacin mu'assasa, wanda Allah ya masa rasuwa. Wato akwai Labaran ma'aikaci ne a nan masallacin da Islamic Foundation. To akwai ƙanin mahaifinsa da Allah ya wa rasuwa. Sannan kuma akwai Hajiyar Dakata, mahaifiyar Alhaji Ahmad Amma Fage, Wadda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Alhaji Musa mai aluminium dos, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma matar marigayi Cindo mai laya gandun albasa, wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma mai martaba Sarkin Gaya, wanda yake mun masa addu'a kuma za mu sake akan Allah ya jaddada rahama a gare shi. Akwai Turai yar Malam Idris Tanko, wannan ma'aikaci na nan na Umar bin Khattab, Allah ya mata rasuwa. Muna fata Allah ya gafarta waɗanda ya musu rahama, ya ba su firdausul a'ala. Yan uwansu Allah ya ba su lada mai girma. Yan uwanmu kuma da muka saba yi musu addu'a, akwai Alhaji Ɗahiru Koɗe, Allah Ubangiji ya ba shi firdausul a'ala. Akwai kuma mahaifiyar Alhaji Kabiru Fanda, Allah ya ba ta firdausul a'ala. Akwai Alhaji Aminu Baba Dan Baffa, Allah ya ba shi firdausul a'ala. Akwai Hajiya Umma Bayero, Allah ya ba ta firdausul a'ala. Sannan akwai marasa lafiya, akwai Alhaji Bello Gogori, amma jiya na gan shi na taka tinkis tinkis da shi masallacin 'yan sanda, daka ya so mu samun lafiya. To Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Kun san zaman sa ne ina da daɗi, akalla ina sa nishaɗi. To Allah ya ƙara masa lafiya, kuma Allah ya sa ya zama sababbin alheri ne da farin ciki gare shi na wannan rashin lafiya, kuma duk abin da rashin lafiya za ta biyo bayansa mara daɗi, Allah ya kau da shi. Masu buƙata kuma Allah ya biya musu buƙata. Amin. Na? Yawwa, akwai Profesa Malam Muhammad Babangida, malami a Jami'ar Bayero. To akwai babbar yayarsu, dattijuwa ce a can Gamawa, ƙasar Bauchi. To Allah ya mata rasuwa, muna fata Allah ya gafarta mata, ya mata rahama, ya ba ta firdausu la'ala. Yan uwanta kuma Allah ya ba su lada mai girma na rashi da suka yi. Akwai kuma Profesa Salisu Shehu, wanda shi malami ne a Jami'ar Bayero, yanzu kuma ya zama vice chancellor a, ya sunanta, Istiqama University ta Sumaila. To Allah Ubangiji ya taimake shi a wannan shugabanci, ya ba mahaifiyarsa firdausul a'ala. Ita kuma jami'arsa da Istiqama da Azuman University da ragowar da wata Khadija abinan Majiya. To waɗannan universities da ake buɗewa, Allah ya sa alheri a cikinsu, ya sa albarka a cikinsu, ya taimaki masu shi, ya sa a kuma ɗalibansu su zama masu alheri, kuma Allah Ubangiji ya tsare su daga duk wata gazawa da kuma duk wani abu da zai kawo cikas a waɗannan universities, Allah ya kau da shi. Allah ya sa mu ma mu zama kamar yadda Oxford da Cambridge, ko ina ka zaga za ka ga university ga su nan lafiyayyu kala-kala. Mu ma Allah ya sa su zama haka, masu kyau, masu amfani, waɗanda za su amfani ƙasa kuma su amfani al'umma. Kun gama? To akwai Alhaji Sani Tofa, shi ma an masa aiki, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Alhaji Suleiman Ladan, Allah yau aka yi masa aiki a asibiti, muna fata Allah ya sa a dace, kuma Allah ya ba shi lafiya ta rayuwa, ba lafiya ta mutuwa ba. Akwai jikansa wanda ya sami larura aka cire masa saifa, muna fata Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Yanayi da rashin lafiya za ta same shi na rashin saifan nan, Allah ya kawo musu wadata da za su samu mafita a kanta. Shi kuma yaron, Allah Ubangiji ya ba shi lafiyar da zai iya moriya mai kyau duk da cewa babu saifa tare da shi. Mu kuma Allah ka ƙara mana lafiya da tsawon rai da wadata da farin ciki, ka tsare mu daga musifa. Najeriya da ta cika shekara 61, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka da alheri. Duk damuwar da take cikin Najeriya, Allah ka yayi mana. Abin da muke fata na alheri, Allah ka ba mu. Abin da yake damun mu a Najeriya, Allah ka kawo rahamarka a ciki, ka cire mana shi, ka canza shi da farin ciki da kwanciyar hankali. Fatiha.